Wannan sirrin zan baka albarkacin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In kai aiki da shi za ka ga abin mamaki. Amma in baka yi sharing ba, ma'ana in baka tura ma wani ya ƙaru ba, kai da Allah. Amma ban ce ban baka ba, amma dai in so samu ne ka yi sharing ƙwarai, al'umman manzon Allah ta ƙaru. Wannan kuɗi ne a hannuna. Zan baka sirrin da albarka Annabi har a da duniya ba za ka daina neman addu'a ba. Daga almajirin Kwalifin Fada Jibiya, zan ba ku ingantaccen sirrin da za ku kuma bai da wata wahala. Ba kana so kuɗi ya zauna maka a hannunka ba, ka samu rufin asiri shine matsalar ka a rayuwa. Zan faɗa maka sirrin da za ka yi, amma in Allah ya yarda, ba ni ne da ke yi ba, Allah ke yi, amma albarka Annabi Muhammad ban kunyata a ɓangaren sirrin zan ba da yau. Na san me na ba da kuma na san Allah zai taimake ni. Amma kar a manta da yi wa Annabi salati da yi min addu'a. Wannan tumfafiya ce, ka zo da sabbin kuɗinka kamar guda huɗu haka, sai ka zo gindin tumfafiyar. Na taɓa baku sirri na ta wanda na abinci baya yankewa a gidan mutum. Wallahi duk wanda ya gwada wannan sirrin ya san gaskiya aka ba da, kuma ya san cewa ya yi. To in kana so a ƙara baka sirrin, gashi ganyen tumfafiya wanda ya kalli gabas, zaka zo ka ɗiba na can sama da nan tsakiya da nan ƙasa guda uku, ka ciro na nan ka sa shi a nan cikin wayannan, ka rufe shi, ka yi gina a gidanka ka binne. Wallahi abinci ba zai yanke ma ba, albarka sayyidina Rasulullah. Ba tsafi ba ne ba, ba shirka ba ne ba, wannan duka itace ne, babu wani abun da ya saba ma addinin Allah. To zaka zo da kuɗin ka sabi kamar haka guda huɗu. Idan ka zo da su, sai ka koma daga ɓangaren gabas, sai ka ciri ganyen tumfafiya ƙwaya ɗaya da bismillah. Wannan ruwan da take ɗigarwa sai ka zuba ma kuɗin haka, ka zuba musu, sai ka aje wannan kuɗin gefe guda. Sai ka komo yamma, sai ka ciri ganyenta na yamma, ruwan da yake zubarwa sai ka zuba ma wannan haka. Sai ka koma kudu, sai ka ciro ganyen wannan ruwan da ke zubowa, sai ka zuba ma wannan. Duka kowace in ruwan ya ɗiga akai, goggogawa za ka yi, sai ka jefar da wancan ganyen tumfafi. Sai ka ciro na ɓangaren ƙarshen, gabas, yamma, kudu, arewa, duka za ka cira. Dama kuɗin ƙwaya huɗu ne, sai ka zuba wannan ruwan, sai ka goga, ka goga, ka goga. Idan ka gama, sai ka nemo a ainihin wato kwai na kurciya, ƙwan kurciya, kowace irin kalar kurciya. Idan Allah ya sa ka samu ƙwan kurciya, sai ka nemo sheƙatta. In ba ta samu ba za ta yi, amma dai ƙwan kurciya ake da buƙata. Idan ka samu, sai ka fasa, ko da a ce ya riɓe ne, fasa. In dai akwai ɗan ruwan ko yaya ne, goga ma wannan kuɗin yadda ya kamata. Idan ka goga ma wannan kuɗin, kuɗin su ne za ka ɗauka ka zuba a cikin botikin wanka. Kaga duk abin da kai, sinadarin da kai zai fita a cikin su. Sai ka ɗauka da bismillah, duk idan za ka yi wanka da safe ka riƙa wanke jikinka da su. Duk idan za ka yi wanka ka riƙa wanke jikinka da su. Idan an gama, wannan kuɗin, in na 200 ne kai, in na 300 300 ne kai, in na 1000 ne kai, zai yi. Wannan kuɗin bayan ka gama ɗiban wannan ruwan, ka yi wanka da niyyar da kai aikin zai yi. Sai ka ɗauki wannan kuɗin, sai ka je sai ka sai waina ko ƙosai ko wani abu dai na abin nan ka ba da sadaka saboda manzon Allah. Ana ba almajirai, ko kuma ka je ka samu wata makaranta ka ce ka ba da abinci a dafa a ba da saboda manzon Allah, ko ka je gidan marayu ka ba da. Wallahi dan uwana, duk ranar da ka sake kai wannan aikin, zaka tabbatar da na yi ba da abin da ya kamata, kuma za ka riƙe min addu'a. A je a jaraba, albarkan manzon Allah ba za a gaskanta ba. Na ba da sirri ne ingantacce wanda aka yi zai yi da izinin Allah. Duk mutumin da kaga na ɗauki wannan na ba a rayuwa, to ƙaunar da ke tsakanina da shi ta wuce tsakanin ƙaunar ɗa da uwa, sai dai kawai a bar mu Allah. Da haka wannan asarare da nake cika duniya da su, ina yi ne don girman Annabi. Sannan kuma ina ganin irin ruwan addu'o'in da ake min, sannan ina ganin irin ruwan masoya, hatta nan cikin garin da nake ina ganin ruwan masoya a kaina. Babu abin da zan ma Allah sai dai in ce na gode ma Allah, kuma Allah ya bar mu da shugaban halitta sallallahu alaihi sallama. Kuma haka zalika duk abin da a duniya ya dame ni a rayuwata, to bai wuce mutum ya zo neman taimako a guri na bai kasance ban da abin da zan bashi. Man dai akwai abin da zan baka, to zan taimake ka. Duk abin da ke sa na farin ciki a duniya bayan manzon Allah yake, Annabi ne kat, shine yake daure min zuciyata. Ina yawan ambatan manzon Allah in samu sukuni. So da haka dafa ina Annabi Muhammad, jalabi na manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. Akwai lamba ta akan profile ɗina ga wanda ke buƙatar magana da ni, amma dan Allah bana son yawan tambaye tambaye, kar mutum ya dame ni, bana so. In ka dame ni za mu samu matsala, kar ka fara. Ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Wannan kasadin ne na yankan shakku ne. Allah ya bar mu da Annabi.